Soja Boy ya ƙure su Ali Jita da Mahmud Nagudu, rikici ya ɓarke. Kilishi ya yi kace-kace da Kwankwaso kan shigar Abba APC. Labari da ɗumi-ɗumi, Soja Boy dai ya ƙure Ali Jita da kuma Mahmud Nagudu a wata hirar da aka gudanar a shafin Ali Jita na YouTube. Ali Jita dai ya buɗe wani gurin da mawaƙa za su zo su dinga yin hira, inda zai ta hira da manya-manyan mawaƙa. To lalle wannan abun da Soja Boy dai suka yi ya tayar da ƙura, inda mutane suka bayyana mabambantan ra'ayoyi. To a halin yanzu dai wasu abubuwan sai dai mu ci Allah ya kawo sauƙi. Ganin yadda ake ta cakwakiya, wasu matsalolin ke ta faruwa, wasu matsalolin kuma ke ƙin faruwa. To lalle muna fata dai a samu maslaha. To sai dai yanzu rikicin shine an ce Soja Boy ya ƙure su duka su biyun, inda ya kawo hujjoji masu ƙarfi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na faɗa, tsaya mana, na faɗa na ce maka babu aya ko hadisi wanda ya zo mana cewa, kuma in akwai zan dakata sai a gaya mana, wanda ya zo mana da cewa annabi ya yi kiɗa ko kuma ya ce a yi kiɗa ko kuma a yi masa kiɗa.
Yanzu abubuwa ne da ba annabi bai ba ake yi.
Ka gane? To amma kuma yanzu muka gama magana akan cewa abubuwan da suka zo a matsayin hadisi ko kuma ijma'i na malamai shine abin da annabi ya ko kuma bai hanya a yi ba ko kuma an yi masa.
Ni matsala ta matsala ta guda ɗaya Kana ji?
Duk abin da annabi bai ba ya zama haramun kenan.
Duk abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi ba kuma ya ƙi hanawa, ba addini ba.
Gaskiya ne.
Wani injini kai kanka ka faɗa haka yanzu.
Gaskiya ne.
A'a, ni ba.
Sai dai in jahili kawai shine bai gane wannan ba.
Amma da wannan ma da
Da bakinka ka faɗa yanzu nan.
A'a, na ce hadisi shine kaza, amma ban ce idan annabi bai faɗa ba, bai yi ba, bai ce ayi ba.
kace hadisi shine
Bari ku ji misali.
Ban faɗa.
To ga mun waɗanda Ga mun abu ɗaya wanda ya zo irin haka wanda kuma yake cikin addini, wanda annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi a gaban idon shi ba kuma ya ƙi hanawa.
A wajen ɗan son zuciya.
Ka faɗa mun ƙwaya ɗaya wanda yake cikin addini, ni kuma zan yi.
Yawwa.
Okay. Ka taɓa zuwa aikin haji?
Ban yi hajji ba, amma na yi Na yi.
Ka taɓa zuwa umra?
Ku ji.
A me ka je?
A me naje? Kamar da a me naje?
A me ka je?
A jirgi na je.
Me yasa baka hau jaki ko doki ba?
Yadda annabi ya yi.
Saboda lokaci ya canja.
Gaskiya ne.
Shi wannan aikin da ka tafi, aikin me ka tafi?
Aikin umara na je.
Idan mutum zai yi alwala sai ya je ya ɗauki buta.
Eh.
Misali da ƙwarya ake amfani da ita, sai ka ɗauki buta kai amfani. Baka gano ɗaukar buta yanzu ka shiga ban ɗaki ka kama ruwa ka zo kai alwala kai waye da waye, shi ma ɗaya ne daga cikin ibadar ba?
Amma me haɗa shi da misalin abin da muke magana?
Yawwa.
Canza zamani.
A'a, canjawar zamani, ka canja ƙwarya ka ɗauko wannan, jirgi ya ɗauke ka.
Eh.
Annabi jaki ya ɗauko shi.
Ruwa.
Annabi ya yi?
Oke, tsaya, ina zuwa. Jirgi ya ɗauke ni yanzu.
Wannan ne hujjar.
Ina zuwa.
Eh, in wannan ne, in annabi bai ba, ba za ka yi kaza ba.
Tsaya mana, tsaya mana. Ai to in ka ɗauko hanyar yanzu kana magana ne akan terms. Mu abin da muka yi magana. Shi yasa Qur'ani tun ranar da aka saukar da shi har yau babu ɗigo ƙwaya ɗaya da ya canja.
Babu.
Kana son ka ga mun duk da zamani ya canza, me hana shi canjawa?
Me?
A Qur'ani tun daga ranar da aka saukar da Qur'ani a duniya har yau babu ɗigo ƙwaya ɗaya da ya canza a ciki.
Canza ba dama.
Eh, ba.
Ko ba haka ba? Ina zuwa, ina zuwa.
Da ɗigo bai canza ba.
Ina sai in kawo maka ne akan ciwon da kake idan lokaci ya canja, na yi amfani da abin da lokaci ya canja din ya fita daga addini ko kuma irin ina To me kake nufi?
Ba haka nake nufi ba.
Yanzu ka ce mun
Ina ba da wata shawara, zaka ɗauka?
Eh, sosai.
In na fara magana ka yi shiru.
Yawwa.
Ka gano bana magana ba, kana yi.
Saboda kai ƙarya.
Wallahi shi sa ba ma iya.
A na yi shiru na.
A yanzu ai yayi kai alƙawari zaka bar ni in yi magana.
Wato Soja Boy, gaskiya duk irin abubuwan da kake yi, ka san me kake yi, amma kuma kai ta kwaɓa a baya. Ali Jita, wallahi ni ban taɓa sanin ko takwale ba ne sai yau. Allah. Magana ake abu, yana magana kan abin da ya shafi addini, ba abin da ya shafi al'ada na rayuwa ba. Shi ya saka billahi lazi in Ahlus sunna ya ma kwatance, dan kwatance ya zo maka kwatance, zaka ga wallahi akwai bambanci. Ahlus sunna kwatancen da zai ma ne a bisa kitabu wa sunna, amma dan kwatance zai ma kwatance ne akan kwatancen da babu hujja. Yanzu sun yi magana, to yanzu kayi magana annabi ya hau jaki, eh, shi ya wannan waye kaza kaza. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasa suke yin sallah, wani guri babu shimfiɗa, a dandanin ƙasa suke yin sujuda, su tashi ma fuskokinsu ma da ƙasa. To don Allah ka faɗa min mustahabbin sallah akan tayis da sallah a dandanin ƙasa, wanne ne ke falalan lada? Duka sujudar ake buƙata, ita aka yi, ita aka yi. Da kake maganan Can an ɗauko ƙwarya, nan an ɗauko buta. Me ake da buƙata? Ana da buƙatar ruwan a cikin mazubi da za a yi amfani da shi, shine kawai, ba wani bambanci. Abin da bai canja wancan ba, ba zai canja wannan ba. Shi yasa ya kawo muku misali, duk abin da yake a zamanin manzon Allah, to juyawan zamani baya sa ya juya ya fita daga addini koma wani abu daban. A addinin sai yake addini yake. Shi yasa ce mutum da aka fa Alqur'ani, aka kawo Alqur'ani, ko ɗigo ɗaya ba canja ba. Kuma haka ne, haka ne. To billahi la ilaha illa huwa, kawai Allah da ya samu dace kawai. Mawaka, in za ku yi waƙan ku, ku yi waƙan ku, amma wallahi ku je kuka je kiyama za ku gane ba ku da wayo ne. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka mishi kiɗa irin kiɗa, aka yi waƙa irin wanda ake yanzu haka. Dan mutanen Madina sun tare shi da waƙe, shi ne ke nufi irin waƙar da kuka yi kuke na ƙarya yanzu, a dangana mutum da ƙarya mara misaltuwa. Dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata kar su kai amarya shuru kama an yi mutuwa, suna ɗan tafi, suna ɗan tafi, sun kai ta da waƙe. Shine casun da ake yanzu, yan mata su ɗame duwawu, su ɗame wannan, aje ai talwa ana haɗu waya, wai kuna so ku kare waƙa. Allah sauke.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Kilishi ya yi kace-kace da Kwankwaso kan shigar da Abba ya yi cikin jam'iyyar APC. Lalle Kilishi ya yi wannan maganganu ne a shafinsa, inda ya ce lalle ya kamata mutane su gane shi fa Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki wasu siffofin da bai kamata ya ɗauka ba ya sa wa kansa. Ganin yadda zai ce komai shi zai controlling, wato ya dinga juyawa, wanda haka kuma ba zai yiwu ba. Da sauran wasu abubuwa dai da matsaltsalu da suke ta faruwa, wanda sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Lalle waɗannan abubuwa dai abubuwa ne wanda ba a so su ba, ganin yadda Abba Gida Gida ya koma jam'iyyar APC, shi kuma aka bar Kwankwaso a NNPP. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi ni a wajena Injiniya Abba Kabir Yusuf shine dattijo, shine mutum mai kamala, shine mutumin da ya san me yake yi fiye da Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon mai gidansa. Rabi'u Musa Kwankwaso yau sama da sati 3 yana ta ihu, yana tsine wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana ta tara jama'a, yana ta sirin bahani, ya rasa kansa, ya rasa tunaninsa, ya rasa control ga baki ɗaya. Babban illar da yawa kansa shine jin cewa duk wanda ya bashi ya taɓe a siyasa. Waɗanda suke tare shi su ne masu nasara, wanda wannan siffa Allah ce ya ɗaura ya saka wa kansa, wanda wannan shine abin da zai lalata shi ya tarwatsa siyasarsa, kuma akan kadamin da ake kenan. Amma ku ji wata dattijantaka da wazzan tittika na kamala, na ilimi, na hankali da nutsuwa yau da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mai masa da martani akai. Ku saurari wannan.
Allah shi ya bar wa kansa sani, ko a daren yau, ko a daren gobe, ko a jibi, waye zai kai wannan lokaci sai Allah. Allah shi ya bar wa kansa sani. Ballantana wai wata 2027, ku jira ta zo mana. Me ake ci na baka na zuba? In mun kai wajen, to muna da yaƙini Allah zai mana, kuma abin da Allah ya mana shi za mu runguma hannu biyu. In mu ne, mu ne, Allah ne ya yi. In ba mu ba ne, wasu ne. Allah mun gode maka, muna gode maka.
Waɗannan kalaman sai suka ƙara tabbatar min da cewa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya san Allah, ya san waye Allah, ya san yadda sha'ani da al'amarin Allah yake, da ba zai dinga ƙafafar 2027 ba. Amma gashi yaransa, tsohon yaransa ya gaya mar waye Allah, cewa 2027 ma da ake ta magana a kai, amma jira Allah kai mu 2027 mana. Rabi'u Musa Kwankwaso yau ya kai shekara 70 a duniya da haihuwa, amma ka ji tunanin 2027 yake yi.
Abin da zai kulla da abin da zai warware. 27 din, kama jira Allah kai ka 27 din, kama jira Allah kai ka lokacin zaɓen tukunna. Ba ka da yaƙini ko tabbacin zaka ma riski wannan lokacin. Idan ka riska, shin zaka riski lokacin ma lafiya? Idan ka riska, kana ma da ikon da zaka iya yin wani abu tukunna? Idan ka riska, a wane yanayi Allah zai kama 2027 ma? Amma da Abba ya gaya maka cewa ya fi ka sanin waye Allah. Shi ba 27 ce a gabansa ba. Tunaninsa yau ne da Allah ya ara masa yau din yake raye, me zai yi, ya kuma zai yi ta. In 27 din ma ta zo, fatansa shine Allah ya riko da hannayensa a domin Allah ke yi, yana roƙon Allah ya yi masa. Idan ma Allah ya sa ba shi ba ne ba, to ya yarda cewa duk abin da Allah ya yi daidai ne. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso, kana ta ɓata lokacinka, kana ta ɓata tunaninka, kana ta ɓata bakinka, kana ta taro da jama'a, ana kullawa ana warwarewa. Ba kai ke ba, Allah ke yi. Da kai kake yi, da ka zama shugaban ƙasar Najeriya. Da kai kake yi, da a 2023 da yanzu kai ne shugaban ƙasar Najeriya, da kai wa kanka. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa idan fitsari banza ne kaza ta yi. Yau duk ihun da Rabi'u Musa Kwankwaso kake yi, ba ka da wani buri da buƙatar da ya wuce ka zama shugaban ƙasar Najeriya ko mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Amma yau kai ne kake tunanin Allah kai ka 2027 ka lalata wani, ka sauke wani daga matsayin da Allah yadda ya kai, bayan kai ka kasa nuna ƙahariyar taka ka kai kanka inda kake so ka kai. Malam, Allah ya samu dace.